Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa aljil farajahum. Wa ba'du. Insha Allah, karatunmu na hisabi ɓangaren al-huruf wal Arqam, yanzu za mu zo da content, ma'ana wannan darussa da za mu fara wannan Laraba mai zuwa ranar 1 ga watan 2 February kenan 2023 na wannan sabuwar shekara. Za mu karatu akan ilimin hisab ɓangaren haruffa da lambobi. To abinda wannan karatu zai ƙunsa na tsawon wata 3 da zamu, to za mu tattauna akan abubuwa ƙwaya 30. Insha Allah duk wata ɗaya za mu raba karatun mu tsara shi mu tattauna akan topic guda 10. Kaga wata 3 topic 3 kenan. To topic na farko da za mu fara tattaunawa shine muƙaddima, ma'ana za mu ji menene ilimin huruf da Arqam. Shine abin da za mu fara tattaunawa da abin da ya ƙunsa shi wannan ilimi ɗin. Sannan darasi na biyu za mu kawo hujjoji na ilimin hisabi, ma'ana shi ilimin hisabi jumla wahida me hujjar yinsa, akwai a kitabu sunna wal ijma ko kuma babu, yana da dalili ko bai da dalili, akwai hujjoji a Ƙur'ani ko kuma babu na yinsa, kamar da wasu suke sukansa. To akwai dalilai na yinsa, kuma halattaccen ilimi ne wanda yake ƙadimi kuma ya girmi ilimai da yawa wanda muke da su. Sai na uku, akwai za mu yi karatu akan haruffan Larabci, yadda suke, yadda ake furta su da yanayin sigar su, da kuma haruffan Turanci. Da akan haruffa za mu yi wannan karatu, kuma za mu ga mun saba ne mu nan da haruffa na Turanci da kuma na Larabci. To za mu a wannan darasi na huɗu, na uku za mu ga haruffa na Larabci da na Turanci. Sai darasi na huɗu za mu tattauna akan adadi na haruffan Larabci da kuma adadi na haruffan Turanci. Za mu yi bayani akan kowane harafi na Larabci ga adadin da yake ɗauka, domin da shi ne za mu yi karatun. Imma abin da za mu yi zamto adadi ne ko kuma imma ya zamto harafi ne. To dole za mu san kowane harafi da lambarsa. Haka na Turanci shi ma za mu san wannan, domin muna ta'ammali da sunaye na Hausawa wanda muke rubutawa da kalmomin Turanci, sannan kuma muna ta'ammali da sunaye na Turawa haka, amma irin na China wanda ba Turawa ba, in dai za su yi amfani da alphabet na Turanci, to in Allah da za ka iya fitar da komai nasa na burji da duk abin da ya ƙunshi ɗabi'ar wannan suna. Sai darasi na biyar za mu tattauna akan bambanci na adadin mashirik da magarib. Akwai irga ta ɓangaren mashirik da muke da ita, akwai kuma ta ɓangaren magarib, ma'ana yammacin duniya, ɓangaren Larabawa da sauransu kenan, da kuma me a gabashin duniya can kai da kuma yammacin duniya mu kenan Afirka. To za mu yi bayani akan wannan lamba da irga, akwai guda 6 wanda suka saɓa, za mu kawo su mai jawabin su da kuma ingancin su. Sai darasi na shida za mu kawo haruffa da ba a lissafawa da su a irga in za a fitar da burji ko za a fitar da wani sirri. To akwai haruffan da ba a irga su in sun zo a cikin suna saboda ziyada ne, kuma akwai haruffan da ba a tauye su, duk za mu yi jawabin su insha Allah mun zo wannan darasi. Sai darasi na bakwai za mu ga ɗabi'un haruffa, ma'ana nari yana da huruf guda 7, turabi yana da huruf guda 7, ma'i yana da huruf guda 7, hawa'i yana da huruf guda 7. To duk za mu zo mu gan su mu ga ɗabi'unsu, saboda shine za mu iya gane ɗabi'ar ruhi ko ɗabi'ar mutum ko ɗabi'ar wani abu da ake so a sani. Sai darasi na takwas za mu san haruffa maza da kuma haruffa mata. Wannan darasi ne idan haruffa maza suka haɗu a cikin harafai na sunan mace, sai ka ga mace ta zamto mace mai kamar maza. In kuma haruffa na matantaka suka yawaita a cikin, suka fi ƙarfi a cikin haruffa na sunan mutum namiji, sai ga ya zamto ɗabi'arsa kamar mace laƙwas-laƙwas. To duk za mu kawo wannan dan a bambance haka, a gane haka. Sai kuma darasi na tara za mu ga haruffa masu haske da kuma masu duhu. Shi ma wannan akwai sirrika da ake da su, a ce akwai hurufin nuraniya, akwai hurufin zulmaniya. To za mu san su, za mu san ya suke insha Allah.
Sai kuma darasi na 10, za mu san yadda ake narka adadi da kuma yadda ake narka suna. Mu narke sunan mutum mu buge shi, ko a narke adadi, za mu ga yadda ake, za mu koyar da yadda ake a narka a dunƙule insha Allah. Sai darasi na 11, za mu san jumlatul kabira wa jumlatul sagira, ma'ana babban adadi yadda ake haɗa shi da kuma ƙaramin adadi yadda ake haɗa shi. Sai darasi na 12, za mu san hisabin burjai, yadda ake gano burjin mutum na ruhani, ɓangaren haɗa sunan shi da na mahaifiya. Za mu koyar da yadda ake yin wannan da yadda ake ciccirewa da kuma yadda burjin yake bayyana. Sannan darasi na 13, za mu san hisabin jinyar babban mutum, ma'ana mutum bai da lafiya ana so a gane me yake damunsa da kuma irin maganin da za a yi masa ya warke. To a matsayinka na malami ko almajiri, in Allah da ka yi hisabin za ka gano me yake damunsa, kuma in kai mai bayani zai tabbata haka ne, kuma da ka ba shi magani bi iznillahi zai warke. Sai darasi na 14, shi kuma za mu duba hisabin jinyar ƙaramin yaro. In yaro ɗan ƙarami ne aka zo da shi ba shi da lafiya, shi ma akwai da za ka lissafa hisabin shi ka gane me yake damun shi, wani irin ciwo ne, kuma me ya kamata a yi masa ya warke. Duk za mu kawo insha Allah. Sai kuma darasi na 15, za mu san hisabin aure, yadda ake haɗa musharaka ta aure. Kaga ka huta in ka san wannan ilimai, ba sai kana bibiyan malamai ko ɗalibai ko almajirai kana cewa su ma ba. Kai da kanka za ka iya fitarwa da kanka da 'yan uwanka, ko da ba harkar almajiranta kake yi ba. Duk macen da ta dace da kai, to ta wannan ɓangaren hisabin aure za ka iya gane za ka iya aurarta ko ba za ka iya aurarta ba. In ka aure ta za ka yi kuɗi ko talaucewa za ka yi, za ka yi arziki ko tsiya za ka yi. To za ka iya yin wannan da kanka bayan mun koyar da wannan darasi. Sai darasinmu na 16, in Allah ya yarda za mu ga hisabin hulɗa ta musharaka ta abokai na harka. Misali, kana son ka haɗa kasuwanci da wani, kana son ka gane cewa kasuwancin naku zai riba ko ba zai riba ba, ko kuma za ku wata mu'amala haɗuwar taku tana da kyau ko ba ta da kyau. Shi ma wannan ba sai ka sa an maka ba, da kanka za ka yi, za ka yi wa 'yan uwanka, za ka yi wa 'ya'yanka da matanka da sauransu. Sai darasi na 17, za mu ga hisabin galib wal magalub, ma'ana mai rinjaye da wanda za a rinjaya, ana faɗa ko ana rikici ko ana husuma ko an je gaban alƙali ko kotu ko gaban 'yan sanda, kana son ka gano waye zai galaba akan wani. To in Allah da ka buga za ka gano wane shi zai galaba akan wane insha Allah. Sai darasi na 18, za mu duba hisabi na mai ciki, ma'ana mace ce ake zargi tana da ciki, to kai kuma kana son ka yi scanning kamar da ake a asibiti, a sa kwamfuta a haska a ga akwai cikin ko babu, kuma me za a haifa, namiji ne ko mace. To kama da ka zo hisabi, in Allah ya yarda ba sai an zo da macen ba, da an gaya ma sunanta, to za ka lissafa ka buga hisabi, za ka gano shin tana da ciki ko ba ta da ciki, sannan namiji za ta haifa ko mace, sannan cikin zai tabbata ko kuma ɓarin shi za a yi. In Allah ya yarda za a gano wannan. Kun ga mata ba sai sun sha wani wahala ba, da kansu za su iya wannan. Ko kai amma an samu ciki a wajenka, to za ka iya ganewa cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba ko ka sa an maka. Sai darasi na 19 da za mu karanta, shi kuma za mu duba hisabi na matafi. Hisabi na matafi, ma'ana mutum ne ya tafiya, to ana so a gane yana lafiya ko baya lafiya, ko kuma wanne wanda baya nan, ko kuma wanne wanda ya ɓata. Ana so a gane shin yana cikin hali mai kyau ko mara kyau. Don Allah da ka buga, Allah zai tsinkayar da kai ya sanar da kai halin da yake ciki. Sai darasi na 20, shi kuma hisabin biyan buƙata. Kana da wata buƙata kowace iri a gun Allah, kana son ka gane wannan buƙata za ta biya ko ba za ta biya ba. To in Allah da ka buga wannan hisabi za ka gane wannan buƙata za ta biya ko ba za ta biya ba. Kaga in za ka ci gaba da nema sai ka ci gaba da nema, in kuma ba za ka iya ba sai ka rabu da ita, ko kuma ka buga addu'a. Dama amfanin ganewa kenan, ka yi ka gane abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. In ba zai yiwu ba, la yaradul qadar illa du'a, ba abin da yake mai da ƙaddarar Allah sai addu'a. Sai kai ta addu'a sai ga Allah ya sauya maka da abin da yake mafi alkhairi ko kuma ya tabbatar maka da wannan abu. A darasi na 21 za mu gane ɗabi'ar ruhi, ma'ana kowa da ruhin shi, ma'ana kurwarsa kenan. To za mu gane me ɗabi'ar ta, me kuma abin da ya kamata a yi mata na tsari da kariya da dafa'i da jalabi. Lallai wannan yana da matuƙar ƙarfi don ya fi ɓangaren burji ƙarfi. Eh, gane kurwa ba, don ko mayu da majefa ita suke kamawa. To duk abin da suka mata na azaba to kuma sun maka ne, saboda ita ce kai. Gangar jikinka babu ruhi, To bai da wani amfani. To ita ce kai, kai ne ita. Sai darasi na 22, za mu koyar da yadda ake fitar da sura wacce ta dace da kai da sunanka a cikin Alƙur'ani, da kuma ayar da ta dace da kai wadda za ka dinga karantawa a duk wata buƙatar ka in ta taso ka roƙi Allah da ita, Allah zai biya maka buƙata. Za mu koyar da yadda ake fitar da wannan. Za ka iya fitar wa kanka da 'yan uwanka da 'ya'yanka su je su ci ta yi, Allah ya ta biya musu buƙatu. Sannan a darasinmu na 23 za mu koyar da yadda ake fitar da Ismullahi Azim. Yadda za ka fitar da Ismullahi Azim wanda ya dace da kai da sunanka, wanda in ka roƙi Allah da shi, za du'ita bihi ajabta. Sai darasi na 24, to shi kuma wajen mizani na gane ɗabi'a mafi rinjaye a cikin suna ko wani harafi ko wata kalma. Abin da za mu koyi kenan, ma'ana aya ce ko kuma sunan Allah ne ko sunanka ne, kana son ka gane ɗabi'a wacce take mafi rinjaye, to za mu koyar da wannan. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi, za mu koyar da mafi inganci wanda za ka gane cewa wannan ɗabi'a ita tafi rinjaye a sunan wane, saboda haka wane ɗabi'a shi kaza ce, nari ne ko hawa'i ko kuma ma'i ko kuma turabi. To insha Allahu za mu koyar da wannan. Sannan kuma sai a cikin ɗabi'ar sunanka shi ma za mu koyar da ainihin ɗabi'a da ta rinjaya a cikin sunanka, saboda haka wace irin ɗabi'a ce da kai a cikin sunanka, shi ma wannan za mu koyar da wannan. Sai darasi na 25, za mu koyar da yadda za a yi irsadi, ma'ana rasadi kan kowane irin aiki na samun biyan buƙata ko rinjaye ko mallaka ko ma me, in za ka yi kowane irin aiki to ya za ka yi rasadin shi, ma'ana a wace rana ya kamata ka yi wannan aiki, sannan kuma a wane awa ya kamata ka yi wannan aiki, sannan akan wane falaki ya kamata ka hau ka yi wannan aiki, sannan akan wane burji ya kamata ka yi wannan aiki, sannan kuma akan wane awa ya kamata ka yi wannan aiki, ko kuma akan wace manzila ya kamata ka yi wannan aiki. To Allah ya yarda duk za mu koyar da wannan bi iznillah. Da kuma abin da ya shafi wani irin turare ya kamata ka yi amfani da shi gurin kowane irin aiki na kowace irin rana, sannan kuma wace irin sadaka ya kamata ka yi bayan ka buga aiki kowane iri ne, ta hanyar fidda ɗabi'ar aikin, ko nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi, to wace irin sadaka ya kamata ka yi wajen samun gudun wannan aikin, tunda kun san ita sadaka tana sa aiki ya gudu, ya yi saurin karɓuwa. To wace irin sadaka ya kamata ka yi, kuma wace irin manzila ya kamata ka tara ka yi aiki. Duk za mu koyar da wannan rasadin a wannan darasi na 25 insha Allah. Sai darasi na 26, za mu koyar da basdul huruf, ma'ana yadda ake shimfiɗe harufa. Wannan basdul huruf ilimi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci da matuƙar tasiri. Kusan shine kunarin ma wannan abin da za mu koyar. In ka iya basdul huruf wa taksir, ka iya zimam, to kawai dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wata irin buƙata da kake da ita ko aka zo maka da ita, da ka haɗa sunan mai buƙatar da wanda ya zo da buƙatar da buƙatar, kai zimami, kai basɗi, kai taksir, to wallahi an gama. Eh, an gama. To za mu koyar da yadda ake basɗi, wanda shi basɗin nan ana yin shi ne ta hanya kala-kala. Guda uku ne hanyoyin. Akwai ɗariƙatul istindaq, akwai ɗariƙatul mizaj, akwai ɗariƙatul ruh. To ɗariƙatul ruh ta fi ƙarfi, to za mu yi bayani akan ta yadda take. Ita kuma ɗariƙatul istindaq ita ma ta rabu gida uku: akwai raƙamiyya, akwai harfiyya, akwai adadiyya, da zan yi bayanin su. Bayan nan mu zo taksir, yadda ake tsitsinka huruf, ana jera su da hagu da dama, hagu da dama, har sai ka zo kai zimami. Shi ma za mu koyar da wannan. Sannan mataki na 27 kenan. Sai mataki na 28, darasi na 28, za mu kawo wasu fa'idoji wanda idan aka yi za a iya yin aiki akan biyan buƙata kowace iri da su insha Allah, wajen dafa'i da jalabi da ibdali da farin jini da mahabba da kwarjini. Sai darasi na 29, za mu kawo manya-manyan littattafai na ilimin hisabi, ɓangaren aufaƙu, falaki, kafu, hai'a, tanjim. To in Allah ya za mu kawo wannan littafin, tunda mutane suna yawan tambayan mu da wani littafi ya kamata mu yi amfani. To mu ma karatukan nan yawanci mun yi su ne gaban malamai, wasu kuma mun dudduba su a wasu littattafai na hisabi da sauransu.
Karatun ba a wuri guda za ka gan shi ba, sai dai gan shi a tsitsinke haka a cikin littattafai na hisabi. To insha Allah za mu kawo littattafan hisabi kala-kala da kuma manyan malaman da suka wallafa su, kuma wannan malamai su ne na malaman addinin Musulunci. Wasu sun rubuta tafsirai ma na Ƙur'ani, wasu sun yi sirori na manzon Allah, wasu sun yi mustalahul hadis, wasu sun yi rubuta hadisan ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun kawo abubuwa na tarihi kala-kala, wasu sun yi jarhi wa ta'dil, wasu haka dai, wasu sun yi tauhidi. To su ne dai suka rubuta waɗannan manya-manyan littattafai na hisabi da koyar da shi. To Allah ya za mu kawo wasu daga ba'arin malaman nan manya da sunayensu da kuma littattafan da suka yi ba da gudunmawa da shi wajen wannan ilimi na hisabi. Sannan kuma sai darasin 30 shine rufewa, za mu yi ɗauraya akan karatukan da muka yi. Daga ni naku Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. Idan ana neman ƙarin bayani za a iya kiran mu akan 0h147274735 ko a yi mana magana ta kan WhatsApp akan lambar waya 0h1225333163. Daga Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum.